Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halarto wannan halka mai tarin albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan rediyo na Kuni FM da ke Tudun Wadan Zaria, da fatan Allah ya datar da mu. Muna bayani a cikin suratul, mun tsaya a karatu cikin Suratul Ma'ida, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani akan abin da ya shafi miyagun abubuwa wanda suke cutar da ɗan adam, su cutar da al'ummansa, su cutar da watan garuruwansu da jama'ansu. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana: إنما الخمر والميسر والأنصاب، يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Allah ya gargaɗe mu akan cewa wannan mummunan abubuwa na giya da caca da bautan gunki da abin da ya shafi harkan ludo, court, da abin da yake da dangantaka da irin waɗannan, duk abin da ake sa wa kuɗi a ce wannan ya kawo, wannan ya ci, irin nau'i na caca irin wannan, Allah ya kira su rijsun. Wannan duka ƙazanta ne, min amali shaitan, yana daga cikin aikin shaitan. Don haka fajtanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihun. In kun nisance shi, tabbas za ku samu babban rabo. Wannan yana nuna mana cewa ashe waɗannan ababen haramun ne a shari'a. Mutum ya kasance bayi da aiki sai yin wa'innan ababen, yin su haramun ne. Me yasa? Alqur'ani zai mana bayani. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء. Shi fa shaiɗan ba komi yake so ba sai dan ya samar da ƙiyayya da gaba da faɗa da husuma a tsakaninku, irin ta ayyukan mai yayin da kuka yi amfani da giya ko kuka riƙe caca ta zamo sana'a. Duk al'ummar da suka riƙe giya shine ruwansu, shine abin shansu, to ba wuya faɗa, rikici, duk wani nau'i na laifuka za a iya samu a cikinsu. Sannan kuma shaiɗan zai jefa ƙiyayya da gaba da hasada da faɗace-faɗace a tsakaninsu. Hakanan yayin da suka riƙi caca ya zamo shine abin yinsu, shine abin hidimansu a ko da yaushe, za ka iya samun waɗannan al'umman suna fama da tsanani na watan san kai da juna, sannan babu tausayin juna. Za ka ga kuma talakansu an jarabe su da tsananin talauci da kunci da damuwa na rayuwa. Ƙila wani ya ce, "A to ai za mu iya gani ga Turawa suna yi, amma kuma sun fi mu wadata da shauransu." Eh, sun fi ka wadata a dukiya na hannu, amma sun fi ka kunci na rayuwa. Domin a wajensu ne za ka iya ganin mutum ya rayu daga shi sai karen shi, ko kuma ya rayu ya mutu ya ruɓe babu wanda yake sunsunan shi. Saboda me? Rayuwan caca tana nuna mishi duk lokacin da wani ya zo kusa da shi zai cutar da shi ne, ko zai ci kuɗin shi ne, ko zai mishi wayo ne, ko zai zama nauyi ne a kan shi. Don haka waɗannan abubuwa biyu suna lalata rayuwar al'umma. Innama yuridu shaitan, lallai shi dai abin da shaitan yake so, an yuqi'a bainakumul adawata, ya haifan muku da me? Ƙiyayya, wal baghdha, adawata ƙiyayya, wal baghdha, da irin tsana da ƙin juna da abin da ya kamata da abin da ya kama da wannan. Amma ta hanyar me zai haifar da wannan? Fil khamr wal maisir, ta hanyar shan giya da caca. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Idan kuma ya samu galaba a kanku, to zai hana ku yawan ambatan Allah, zai hana ku yawan kulawa da sallah. Daman Alƙur'ani ya faɗa daga cikin illan giya: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. Alƙur'ani ya hana musulmi su fuskanci sallah Yayin da suka kasance suna hali na maye. Kenan halin maye baya bar ɗan adam ya samu mene? Ya samu warwarewa, ya samu faɗaka, ballantana ya iya ganawa da Allah, ya iya yin abin da shari'a take so, ya iya gabatar da irin abin da ya kamata ya gabatar. Don haka innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamr wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. Mai yawan shan giya, mai hali na cikin giya bai damu da zikiri ba, mai hali na ɗan caca bai damu da ibada ba, ba ruwan shi da zikiri, sallah ma ba damuwan shi ba ne. Don haka duk ko ta ina shedan ya ribace su. Kun ga ashe waɗannan mummunan ababe ne wanda in ka duba ba a shari'ar musulunci ba, gaba ɗaya dokoki na ƙasa ma suna haramta su. Me yasa? Saboda suna da alaƙa da maƙasudin shari'a. Akwai abin da malaman usulul fiqh suke kira maqasidin shari'a. Duk wata al'umma dole ne in dai za ta rayu a ƙasa, musulma ce ko ba musulma ba, sai ta kiyaye waɗannan abubuwan. Abu na farko shine hifzul aqli, sai an kiyaye hankali. Dole gwamnati ta tsaya tsayin daka akan cewa sai ta kawo doka mai tsanani wanda ya hana ta'amuli, wata mu'amala da miyagun ƙwayoyi, fataucin shi da sai da shi da shan shi. Domin in ba haka ba, za ta wayi gari an lalata mata matasanta, matasan da za su zo su zama shugabannin ƙasa, su zama malamai, su zama gwamnoni, kamishinoni, ministoci, ciyamomi, famsek da shauransu. Duk ya zama na ba wannan. A cikin matasan nan a samu bakanikoki, direbobi, masu 'yan kasuwa da wane ne komi. Amma kuma in aka lalata tunaninsu, bayan da za a yi al'umma su rayu. Kaga hifzul aqli dole ne gwamnati, ko musulma ne ko ba musulma ba. Shi yasa za ka ga duk gwamnatocin duniya suna yaƙi da me? Fataucin miyagun ƙwayoyi. Wasu ƙasashen ma za ga idan aka kama mutum da hodan iblis, hukuncin kisa ne. Har ƙasashen musulmi ma sun ɗauka, irin su Saudiya da shauransu. Sannan daga cikin abin da ya wajaba duk gwamnati ta kiyaye shine hifzul a'rad, kiyaye mutunci. Dole ne gwamnati ta kiyaye mutum, ba za a tozarta shi, a ci mutuncin shi ba, a walakanta shi, kuma ya zama na ba inda zai kai ƙara. Dole ne a samar da kotuna wanda za su rinka hukunta wanda ya ci mutuncin mutum, ya tozarta shi. Daga cikin cin mutuncin mutum, lalata zuri'ansa. Mutum ya a same shi ya lalata da 'yar wani, ya ɓata ta, wanda za ta zamo uwan wani, za ta zamo matan wani, za ta zamo 'yar wani, za ta zamo yan wani. Kaga wannan lalata mujtama ne. Hibzul aqli, hibzul a'rad, hibzul nasab. Dole ne a gane, a kiyaye, gwamnati ta kula dangantakan wani. Ba za a yi wayi gari ba kawai wane ya samu wani mutum kawai ya kalli wani mai kuɗi ya ce wallahi tallahi shi ɗan shi ne, kuma duk yadda za a yi sai ya gaje shi, sai ya kaza. Dole gwamnati ta kiyaye, in an haifi wane, wane ɗan wane ne, gidan wane, bai da alaƙa da wane. Idan ka zo ka ce mana kai ɗan gidan alhaji wane ne ko kai ɗan gidan malam wane ne, sai mu ce to albayyinatu alal mudda'i, kawo mana dalilin da zai tabbatar mana da kai. Shi kuma in aka zo da alhaji wane, ya rantse, wal yaminu alaman ankara, ya rantsuwa ya kore shi. Saboda illan da ke cikin wannan, idan aka bar shi za a samu shigan zuri'an wane cikin wane, duk al'amura sai su bi su dagule, su damalmale. Kaga mu a musulunci tuni ya kula da wannan, haramun ne shigar da zuri'a cikin zuri'a. Kaga sai ya hana wannan. In aka ce wa'innan za su iya zuwa zamowa abokan mu'amala naka ko danginka ko 'yan uwa naka, amma ba zuri'an da ka haifa da jininka ba. Saboda mai tabanni ma musulunci ya hana shi, domin Allah ya ce ma sahabban Annabi Muhammad: "Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum." Idan kuka ga manzo Allah ya reni wani, ka ku ƙara cewa Zaidu dan Muhammad, ku ce Zaidu dan Harisa ne. In kuma ba ku san dangin shi ba, to ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din. Ba dole sai kun kira su ba, ƴan uwanku ne a addini. Kaga hifzul aqli, hifzul ird, Hifzul annasal Allah. Hifzu na gaba shine mene? Hifzuddin. Dole ne idan da addini al'umma sai an kiyaye wannan, sai an kiyaye shi. Dole ne in a ina ne a wa'annan mutanen suna bauta ma Allah subhanahu wata'ala ne a addinin musulunci, to dole ne gwamnati ko ba musulma ba ne ta kiyaye, sai ta kula ma musulmi da addininsu. Ba daidai ba ne a zo a yi izgili da Annabi Muhammad, irin abin da Denmark suka taɓa yi, ko kuma a'a, abin da irin Sweden suka taɓa yi na cikin wannan lokacin, ƙona ƙur'ani da waye. A'a, ya wajaba gwamnati ta kula a kai, kar ta bari, domin an ƙona ne da wani manufa don cin mutunci da cin zarafi ga al'ummar musulmi. Haka nan idan da Kiristoci sai an kula musu, idan da wanda suke shawon bin wasu addinai sai an kula musu. Ko da ko wannan gwamnatin ba ta yi adopting ɗin wani addini guda ɗaya ta ce shine nata ba, matukan akwai 'yan ƙasa da suke yi, sai an kula da shi. Ba a yadda wani ya tashi ya izgili ya ci mutuncin al'umman da suke wannan, ballantana ya taɓa wannan manzan da waɗannan al'umman suke bauta ma Allah a ƙarƙashin kiransa ba. Kamar a ƙasan al'ummar musulmi a ce su tashi su ce bari su ci mutuncin al'umma Annabi Isa, wa iyazu billah, saboda su ba Kirista ba ne. La, mu a musulunci har Annabi Isa sai ka yi imani da shi. In ka ce ba ka yi imani da shi ba, kai ba musulmi ba ne, saboda adalci da musulunci yake ba wanda ba musulmi ba. Kaga dole kenan bai can an samu hifzul aqli, hifzul kiyaye hankali, kiyaye mutunci, kiyaye dangantaka, sannan sai an samu kiyaye addini. Na biyar shine kiyaye dukiya. Dole sai an samu. Yayin da al'umma, gwamnati ta bar 'yan ƙasa su maida giya ya zama ruwan fiya wata, sannan kuma caca ya zama game gari, duk waɗannan guda biyar ɗin sai sun lalace, sun raga-raga, saboda kuɗin ana samun shi ta hanyar banza, sannan ga abu mai gusar da hankali. Dole ne gwamnati sai ta samar da wannan. Shi yasa muna gode ma gwamnatin Najeriya da ta samar da NDLEA ne ko takriban, hukumar da suke fada da miyagun fatauci da miyagun ƙwayoyi. Kaga wannan yana daga cikin abin da maƙasidin shari'a ne, dole a samu wannan. Haka nan a unguwanni a samu masu unguwa, iyaye, alƙalai, malamai, sarakuna, hakimai, duka kowa sai ya tsaya akan kula da waɗannan ababen biyar. Shi yasa zaka ji ana ce maka tarbiyya, tarbiyya. Me yasa? Saboda tarbiyya yana komawa ga waɗannan. Ya isa musan cewa giya mummunan abu ne. Me ke faruwa zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Giya ta kasance ana shanta. Idan aka sha, manzo Allah yakan tsawata. Sai ya zama na wata rana an samu wani ya sha. Da ya sha sai ya zo, manzo Allah ya sa aka dan bibbige shi, aka rabu da shi. Sai ya ƙara, yana ƙarawa, aka zo aka na bibbige shi, wannan ya zungure shi, wannan ya mishi wannan. Sai wasu suna neman su la'ance shi. Sai manzo Allah ya ce: "La tu'inu shaytana alaihi." Kada ku te in ba ku roƙan mishi shiriya ba, kada ku ƙara mishi mummunan addu'a. To bayan manzo Allah ya yi wafati, sai ya zama na zamanin sai na Abubakar ba a samu haddin mai shan giya ba. A musulunci bai da haddi, zina na da haddi, amma menene, mai shan giya ba a samu ba. Allah, ƙazafi yana da haddi. Allah, giya har zaman manzo Allah ya bar duniya ba ta da adadin bulalan da ake yi. Sai na Abubakar bayi da shi. Sai zamanin sai na Umaru sai ya yawaita. Da ya yawaita aka kawo, sai ce yadda za a yi, ku nemo mun Ali ibn Abi Talib, ku zo mu yi shawara, ku manyan sahabban Annabi Muhammad, wannan abin ya kamata mu ɗaukan mishi mataki. In ba a haka ba za mu bar ma al'umma fitina. In suka zo suka ba mu tsaye mishi da hukunci ba, su ma ba za su tsaye mishi ba. Za a farka a ga al'ummar musulmi da al'umma society zai lalace. Da ya taru da sahabban Annabi Muhammad, aka nemi a kawo hukuncin giya. Hukuncin giya, kowa ya yi ijtihadi, sai ya zama na ba Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sai Nabi Ali ibn Abi Talib yana can wani waje, sai na Umar ya ce duk inda yake ku je ku ce na ce ina neman shi da cikin gaggawa. Sai na Ali ibn Abi Talib aka yi sallama da shi, aka gaya masa, ya taso yana sauri, saboda khalifa Amirul Mu'minin ya ce da gaggawa akwai matsala ne.
Yana zuwa aka ce ga matsalar da ya damu al'ummar musulmi, giya, shan giya ya yi yawa, kuma in muka tafi muka tafi a haka za mu bar mu baya matsala mai girma. Ya kamata a ɗau mataki akan giya. Me kake gani a ijtihadinka, me ya kamata a yi mai giya ko bulala? Sai na Ali ibn Abi Talib ya shiru can, sai ya ce hakkin Allah akan shi, haddin Allah akan shi bulala 80. Sahabbai suka yi shiru. Bulala 80 dai mun san shi, Allah ya ce fajliduhum na jalda akan mai ƙazafi. Kuma manzon Allah bai hukunci ya ce ai ma mai shan giya bulala 80 ba. Amma wanda ya zina, wanda ba mai aure ba, shi kuma mai atu jalda. To kai kuma a ina ka samo bulala 80? Sai ya ce yawwa, inda za mu gane haddin mai shan giya bulala 80 ne, sai ya ce ku lura, idan shariba, idan mutum ya sha giya zai yi mene? Ya ce za ku gan shi yana surutai, yana fita hankalin shi, yana faɗin wasu maganganu, yana yin wannan. Ya ce idan ya yi wannan zai iya yin ƙazafi. Haddin ƙazafi kuma a shari'a nawa ne? Bulala 80. Don haka bulala 80 ne na mai mashayin giya. A wajen Sayyiduna Aliyu musulunci ya ɗauki wannan fatawan. Daga nan sai na Umar ibn Khattab ya ce alhamdulillah, Allah ya warkar da al'umman musulmi. Daga yanzu duk wanda muka kama ya sha giya, hukuncin shi bulala 80. Har sai na Umar bin Khattab yana cewa a'udhu billahi min mas'alatin laysa fiha Aba Hasan. Allah, ina neman tsari gare ka da a kawo mas'ala mai rikici a addinin Allah wanda ba Sayyiduna Ali bin Abi Talib kusa da mu. Wannan a haka musulunci ya kawo. To giya tana da hatsari, tana da matsala. Ita ce ta haifar da duk waɗannan fituntunin kayan mayan. Shi yasa ita hukuncin ta mansusi ne. Misali, shari'a ya yarda, amma duk abin da ya kasance ya biyo ta, irin kayan maye na yanzu da ake siyarwa a pharmacy, irin wanda ake sai da su irin waɗannan, ko kuma chemist chemist na irin waɗannan ababen da ake sha, duka za ka ga ijtihadi ne. Amma giya, ijma'in jumhurin malaman musulunci ne akan hukuncin ta, bulala 80, dan haɗarin da take da shi. Allah kuma walillahi masalul a'la. Sai gashi har bayan wafatin Annabi Muhammad, gwamnatocin zamani na yanzu na Turawa da yaransu da suka zo, sai suka fahimci haɗarin giya, su ma sai suka ɗauke ta tana da irin wannan dokokin. Duk da ba fito sun ce haramun ba ne, amma sun sa mata dokokin da in ka duba za ka ga haramta ta aka yi a fakaice, sai dai mutum a hali kaza, sai dai a hali kaza, sannan kuma in ya laifi a haka sai an hukunta shi. Don haka ya kamata jama'a mu nesanta kanmu da 'yan uwanmu da dukkan abin da ke da alaƙa da kayan maye. Shan kayan maye na lalata al'umma, shan kayan maye na mayar da al'umma koma baya, shan kayan maye da siyar da kayan maye na lalata tarihin al'umma, ya mai da ita juji na tarihi. Allah ka gyara mana al'ummarmu alfarman Annabi Muhammad, domin mataimakiyan shaidan ne, ita ce shaidanin yanzu da ita aka samar ake sai da komi da irin shahodan Iblis da shauransu duka. Wannan da tabarbaku ne na duk daga giya aka samar da ita. Allah yana gaya mana innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'u fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. Zai bayan ya jefa gaba da kiyayya da fada da ma'aikata miyagun laifuka a cikin garuruwa da birane da gidaje da alaƙanku tsakaninku da iyalinku, to waya suddukum an zikirillahi wa anis sala. Caca da giya za su hana ku yawan ambatan Allah. Wanda ya nitsa a cikin caca ba ruwan shi da zikiri, ballanta na sallah. Haka nan wanda ya sha giya ba ruwan shi da zikiri, ballanta na sallah, bai ma san da ita ba. Fa hal antum muntahun? Allah ba ya ce fantahu ba, sai ya ce fa hal antum. Aka kawo shi a wannan sigan al-istifham domin ya fi zamowa ablag, ya fi zamowa mafi tsoratarwa fiye da a ce fantahu. Fa hal antum muntahun, fa hal istifham, al-ghard minhu at-tasjir wa at-tahdhir daga wannan mummunan abin.
Abinda ake nufi watan tsoratarwa daga waɗannan miyagun kayan maye da kayan shaye-shaye da kayan cutarwa na cin dukiyar mutane ba tare da san ransu ba, zulman wa buhtana. Wannan yana nuna mummunan aikin caca da shan giya kenan. Shi yasa Allah ya ce ku nesanta kwata-kwata, a duk mai hankali ya nesanta waɗannan ababen, suna lalata mutum, su lalata al'ummansa, su lalata ƙasarsu, su lalata dukiyan ƙasar nasu gaba ɗaya. Allah ya tsare. Bismillah. Na Allah ya kiyaye mu. Alqur'ani yana gaya mana innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawatu wal baghdha'u fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salat fa hal antum muntahun. Alqur'ani ya gaya mana lalle shaytan shike cusa mana wa'annan mummunan ababen na ƙiyayya da gaba, sannan kuma ya haifar mana da me mummunan talauci da lalacewan tattalin arzikin dukiya, ya hana mu zikirin Allah, ya hana mu sallah. Allah ya ce fa hal antum muntahun, kun hanu daga wannan miyagun ayyukan. Duk mai hankali ya kamata ya hannu ya nisanci wannan miyagun ayyuka. Allah ya tsare.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tunda mun muku wa'azi, mun gaya muku annamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam, sannan mun gaya muku innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha. Allah ya ce to dan haka wa ati'u Allah wa ati'u rasul, ku bi Allah ne sak, ku bi Annabi Muhammad. Wahdharu, ku bi duk, ku bar duk abin da ke da alaka da giya da caca da kuma duk wani abu da ke da alaka da saba ma Allah da Annabi Muhammad. Ku riƙe Alƙur'ani gamgam, ku riƙe shi, shine abin yinku ga ibada, shine a mu'amala, shi zai tarbiyyar ɗabi'o'inku. Hakanan sunnan Annabi Muhammad, mu riƙe gam a ibada da mu'amala da ɗabi'o'inmu, ba ji ba gani, su ne tafarkin shari'a. Saba musu saba ma Allah ne, faɗa da su faɗa da Allah ne, faɗa da su fito na fito ne da Annabi Muhammad. Duk wanda ya fito na fito da Annabi Muhammad ba zai samu nasara ba, ba zai samu taimakon Allah ba, domin Allah shine mai yaƙan wannan bawan nasa. Don haka wa ati'ullaha wa ati'ur rasul. Da Alƙur'ani ya ga dama sai ya ce wa ati'ullaha wa rasulahu, kamar yadda yake faɗi a wani ayoyin. Amma mene dalilin da aka maimaita biyayyan har sau biyu? Saboda a nuna mana mahimmanci da girmansa da haɗarin waɗancan miyagun kayan maye da caca, yadda suke lalata rayuwar al'umma, su sa su yi asara duniya da lahira. Shi sa aka ce wa ati'ullaha, aka ƙara maimaita wa ati'ur rasul. Ku bi Allah, ku bi Annabi Muhammad, ku yi riƙo gare su gam, ba ji ba gani. Wahdharu, ku ƙaurace ma dukkan abin da yake da alaƙa da saba ma tafarkin su, da kuma dukkan abin da ke da alaƙa da caca da giya da kayan maye, ta inda suke rusa al'umma, suke lalata su a tarihi. Fahal antum, na'am, wa ati'u Allah wa ati'u rasul wahdharu fa in tawallaytum, idan fa kuka ba da baya, kuka ba Allah baya, kuka ba Annabi Muhammad baya, kuka rungumi kayan shaye-shaye na maye, kuka rungumi kayan caca da shauransu, to za ku yi faɗa da Allah, za ku lalace, ku ɗaiɗaice, tattalin arzikinku ya ɗaiɗaice, kuma ku haifi mahaukata, ba natsuwa, ba shiriya, a jarrabe ku da mutane iri-iri, bala'i ya yawa a cikinku. Ga nan irin yadda al'umma ke rayuwa, kaga ana yin abin da da kake jin shi a tarihi, yanzu ya zamo gashi a cikin al'umma. Ɗan adam ya zamo, kaga an kama ɗan adam ana cinikayya yanda kan ana cinikin dabba, ko ana cinikin kayayyakin marmari, ko ana cinikin kayan masarufi, ana sai kun ba da kaza, ana airagi kaza. Me ya kawo haka? Barin Allah da Annabi Muhammad, ƙaurace ma Allah da Sayyiduna Rasulullah.
Kuma barin mutane suna ta'amuli da miyagun ƙwayoyi da kayan shaye-shaye shi ya haifar da waɗannan. Domin duk waɗanda suke wannan harkan kidnapping da bandits ɗin, za ka ga in an ba su kuɗin ba dai za shi iya shigowa cikin al'umma su amfana da shi. Za ka ga daga kayan maye sai kayan shaye-shaye sai matan banza da shauransu sai caca da shauran waɗannan, abin da yake haifar da su kenan. Sai shi za su yi su ƙarar, sannan su zo su koma cikin wannan. Kaga abin da waɗannan ababen suke haifar mana kenan. Kenan suna daga cikin asbab wanda suka haifar mana ko suke taimakawa wajen bunƙasan 'yan bandit da kidnappers da shauran waɗannan. Don haka wajibi ne ga gwamnati, ga al'umma su yi tsaye su yi yaƙi da waɗannan ababen. Allah ka ɗauke mana su alfarman Annabi Muhammad. Alƙur'ani ya ce fa in tawallaitum, in kuka ba da baya, kuka ba Allah da manzansa, kuka ba Ƙur'ani da sunnansa baya, fa'alamu annama ala rasulina al-balagul mubin. Ya kai wannan babban annabi, fa'alamu, ya ku al'umman duniya ku sani, annama ala rasulina albalagul mubin, shi fa ba komi gane ga wannan annabin face ya isar, kuma Allah ya shaida ya isar. Sai wa abin da ya rage gare ku, in kun bi Allah, kun bi Annabi Muhammad, kun nesanta kanku daga wannan miyagun shaye-shaye da ta'amuli da giya da saba ma Allah da Annabi Muhammad, kun taimaki kanku ku samu tsira ranar gobe kiyama. In kun ki, kun riƙi siyar da kayan maye da kayan shaye-shaye da giya da caca su ne sana'o'inku, ku zamo ku ɓata rayuwanku, ku lalata na 'ya'yanku, ku zamo ba ku da shugabanni na ƙwarai, ba ku da malamai, ba ku da likitoci, ba ku da jami'an tsaro, rayuwa ya lalace, al'umma ta shiga halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ba abinda Allah zai kama annabin nan da shi, domin ya isar tsakanin shi da Allah. Wa ma ala rasuli illa al-balagh. Domin Alqur'ani ya ce la taj'al nafsaka, Alqur'ani yana gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan cewa la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Ya Rasulullah, kakka je ka rinka sanya kanka cikin damuwa da kunci saboda ba a yadda da aikonka ba an wannan ba. In alaika illa albalagh. Mu namu kawai abinda muke so ka isar, kuma Allah ya sani ka isar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allahumma shahad anni ballagt, ya Allah ka shaida cewa na isar. Sahabban Annabi Muhammad suka ce mun shaida ya Rasulullahi ka isar, mu ma mutanen al'umman mu mun shaida ya Rasulullahi ka isar, dan gabar mana Alqur'ani da sunnanka masu haske. Allah ka ba mu ikon gyarawa.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما اتقوا ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. Allah subhanahu wa ta'ala yana so dai ya gaya mana mahimmancin biyayyan Allah ga Annabi Muhammad da biyayya da riko da tafarkin su a rayuwa da gudanar da shi tun daga i'tiqadan zuwa ibadatan wa akhlaqan, wajen ƙudurtawa da aikatawa a ibada da kuma ɗabi'antuwa da koyarwar wannan babban littafi na Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana gaya mana, kun ga waɗancan miyagun ababen da Alƙur'ani ya lissafo mana ga sunan, za su haifar da wasu mummunan abu ne wanda yake fusata Allah. Allah baya son su a doron ƙasa. Don haka Allah yake gaya mana laisa alal ladina amanu, laisa alal ladina amanu wa amilus salihat junahun, babu laifi ga wanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai, babu laifi a gare su fi ma ta'imu, ga irin abubuwan da Allah ya halalta musu. Kun ga waɗancan a giya da caca suna da alaƙa da wasu ababe. Kun ga an saka an haɗa su da bautan wani Allah a wajen.
Giya dai kaga shanta ake yi, caca kuma ana samun abin da za a ci ne ko a sha a ciki. To Allah yana so ya gaya maka banda waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, su ba su da laifi fi ma ta'imu, ga irin ababen da suke ci. Kai kalimatun al-it'am galiban a Larabci yana zuwa ne daga abubuwan da ake ci, amma wani lokaci yakan iya zuwa da ma'anan abin da ake sha. Domin Alƙur'ani yana cewa wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Anan wa man lam yat'amhu ana magana ne ga wanda ya sha, amma sai aka yi amfani da kalmar mene? Al-it'am, kuma a wajen sharab ne. Kenan galiban isti'maluhu lughawi yana zuwa ne akan mene? Abin da ake ci, amma zai iya zuwa da ma'anan abin da ake sha. Allah laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun. Waɗanda suka yi imani da Allah, suka yadda da Annabi Muhammad, suka yi aiki nagari, laisa alaihim junahun, ba su da laifi fi ma ta'imu, na daga abin da Allah ya halasta musu nau'o'i na abinci da abin sha wanda suka samu, wanda kuma bayi daga cikin abin da Allah ya ambata na kayan maye ko ababe na caca. Domin Allah ya ce wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, ku ci daga abin da Allah ya azurta muku na arziki na ƙasa da na sama, amma ya zamo halalan tayyiba, halal ne mai daɗi wanda ba haramci a cikinsa, babu cuta a cikinsa. Wannan Allah ya azurta muku. Don haka laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw, matukan sun ji tsoron Allah ba su shirka da Allah ba. Thumma amanu idza mattaqaw, matukan sun yi ji tsoron Allah, wa amanu, kuma suka yi imani da Annabi Muhammad, suka ƙara riƙe koyarwar Alƙur'ani da sunna gam, watan izdadu imanan kenan. Thumma taqaw, sannan wa amilu salihati thumma taqaw, sannan suka yi aiki na gari, thumma taqaw, suka kuma tsara kansu daga mene? Faɗa ma abin da yake alkaba'ira ne, wata manya-manyan zunubai wanda za su iya kai su ga kafirci ga Allah, ko kuma za su kai su ga samun kushin Allah. Domin ma sun ma'amanu sun mattaƙau, sannan kuma suka ƙara yin imani da Allah, sun mattaƙau, sannan suka kiyaye kansu daga auka masa ga'ira. Watan shi abin da ake ce ma kabira a wajen musulmi ko kuma kaba'ir jam'in shi shine duk zunubin da kaji Allah ya gargaɗi da wuta a cikin shi, to kaba'ira ne, zai iya dawwamar da mutum a wuta. Amma wanda baka ji Alƙur'ani ya irin wannan ba, za ka same shi saga'ir ne, watan ƙananan zunubai, duk da su ma suna kai mutum ga wuta. Shi yasa Allah yake yaban muminai a cikin wani ayoyi na Alƙur'ani. Allah yana gaya mana wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam. Ka gaya ma mutanen kirkin nan ya Rasulullah, wanda suke nesantan manya-manyan zunubai wal fawahisha da alfasha illa lamam, sai ƙanana ƙanana wanda suke fada musu basu ma san sun fada ba. Wa ahsinu, sannan kuma su zamo mene? Baicin sun kiyaye shirka, sun yi imani ga Allah, sun kiyaye kaba'ira, sun yi imani ga Allah, sun kiyaye saga'ira, sun kuma imani ga Allah, sannan wa ahsinu, suka kyautata ayyukansu. Kenan duk waɗannan amanu wa taqaw thumma amanu wa taqaw wa ahsin, duk waɗannan suna yin shi ne. Menene zai iya tabbatar da shi? Shine kyautatawa, al-ihsan, kyautata aiki. Allah yana daga cikin abin da yana girmama shi. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Kenan duka ihsani a ko ina, kyautata abu a ko ina, a ibada ka kyautata, a mu'amala ka kyautata, a ɗabi'o'i ka kyautata, alaƙanka da mutane ka kyautata, a komi ka kyautata, yana sanya mutum ya zama waliyin Allah, masoyin Allah na gaske. Don haka ya kamata jama'a mu ɗauki kyautatawa a rayuwarmu.
Duk abin da za a ce maka ka kyautata, ka yi ƙoƙari ka yi. A sana'anka ka zamo mai kyautatawa wajen yi da kyau, wajen rangwame, wajen isar da shi, duka ibada ne kake ma Allah. Haka nan a aikin da kake yi ka zamo mai kyautatawa, banda kwanjale, ka ƙi zuwa lokaci, sannan ka tashi kafin lokaci, ko abin da aka ɗauke ka dan shi ya zama na ba shi kake gabatarwa ba. Wannan duka rashin kyautatawa ne. Allah ya ce wa ahsinu, baicin sun yi wannan sannan suka kyautata. To in sun yi haka, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Ku lura da kyau, duk wanda yake kyautatawa zaka ga in ma ya samu ma'iya ga Allah, ko kuma kaga Allah ya rungumi lamarin shi kai tsaye. Ku duba wancan, inna Allaha ma'al ladina taqaw, kaga ma'iyya ya samu, wallazina hum muhsinun. Ƙarshen daraja a musulunci mutum ya zamo mai ya kai ƙololuwa wajen takawan tsoron Allah, sai Allah ya haɗa shi da mai kyautatawa. Haka a wannan wajen kaji sai Allah yana cewa duk wannan abin, ga imani ga tsoron Allah, ga imani ga ƙaurace ma shirka, ga imani ga ƙaurace ma kaba'ira, ga imani ga ƙaurace ma saga'ir, ƙananan zunubai. Sai Allah ya ce wa ahsinu, duk da haka sai sun kyautata. Duk da haka Allah ya ce inna wallahu yuhibbul muhsinin. Allah fa shi masoyin Allah yana son mai kyautatawa a ko'ina. Kuma kun san abin da Allah yake so baya masa azaba, domin alhabibu la yu'adhibu habibahu, masoyi baya azabtar da masoyinsa. Kenan da al'umma za mu ji tsoron Allah, mu gyara a duk inda muke, a halin da muke. Malami ya ji tsoron Allah, mai da'awa a teburin da'awa ya ji tsoron Allah, kai ya sa san rai, ya kyautata abin da yake yi. Mai saurare ma ya kyautata a duk inda muke, direba ya yi, ɗan kasuwa ya yi, ma'aikacin gwamnati ya yi, kowa ya yi. Da al'umma mun rayu kamar mala'iku a doron ƙasa wajen aikin alkhairi da ingancin rayuwa da shauransu. Wannan wato abin da ke tauye mu rashin kyautata wannan. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Allah, ku lura da kyau, me yasa ƙasashen almusulmi duk yanda muke, me yasa muke fama da tsananin talauci da kunci na rayuwa da wannan? Me yasa ƙasashen da su ba su yi imani da Allah ba suke rayuwa irin wannan? European countries, me yasa suke rayuwa rayuwa mai daɗi har muke kwaɗayinsu? Su suka mayar da mu bayi, su kuma su ne ubangiji, watan iyayen giji na al'umma. Me yasa? Wallahi ba komi ba ne, kyautatawa ne. Shi ƙanunin Allah, shi in dokan Allah, in dai kana da kyautatawa, ba ruwan Allah ko kai imani ko baka imani ba, Allah zai kyautata maka. Ko arne ko wanda bai musulunta ba ya kyautata, to wallahi sai Allah ya kyautata mishi a inda ya kyautata. Domin me? Shi dokan Allah, in muka koma Qur'ani, me ke ce mana? Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suka yi ƙoƙari, mujahada ba zai yiwu ba sai an shigar da ihsani a cikin shi. Ƙoƙari da dagewa da aiki ba ji ba gani ba zai taɓa yiwuwa ba face aikin nan sai ya zama wanda aka kyautata ne. Shi kuma Allah ya yi alkawarin duk wanda ya yi, ba sharaɗin imani ko musulunci, duk wanda ya yi, lanahdiyannahum subulana, Allah rantsuwa ya yi sai mun shiryatar da shi, ba hanya ɗaya ba, hanyoyinmu. Shi yasa za ku ga a harkar tsaro sun fi mu, a harkar tattalin arziki sun fi mu, a harkar lafiya sun fi mu, ilimi sun fi mu, walwala sun fi mu, komi duk wani ni'ima na rayuwa za ka ga sun fi ka. Kuma kai ga ka a ƙasanka, da za a zo a menene analysis ɗin irin abubuwan da Allah ya yi ma ƙasanka, wallahi sai ka ji kafi ƙasashe da dama daga cikin ƙasashen European countries. Amma me yasa suka fi ka wannan? Sun fi ka aiki da kyautata aiki. Shi kuma Allah ya ce rayuwar duniyan ma ya halicce mu ne dan ya ga wa ya fi aiki ko. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shi ya halicci rayuwa da mutuwa ne dan ya jaraba mu, ya ga wa ya fi kyautata aiki. To sun fi ka kyautata aiki a duniya, dole duniyarsu za ta fi naka daɗi, tafi naka walwala, tafi naka inganci, tafi naka komi. Amma kai kuma in ba ka yi da gaske ba, kaga sai ka fi su kai kuma a ina? A lahira. In ba haka ba, to sai mutum ya biyu biyu, su bi ka a duniya, kuma ka je lahira ka sha mamaki.
Don haka dole ne musulmi mu dawo. Ko yaya kaka ce a'a ai gwamnatin ne, ai kaza kaza ne, a'a, ka rabu da gwamnati, ka mai da kanka gwamnati, fara daga kanka, ka inganta daga aikin da kake yi, wani ma ya koya daga gare ka, ka nuna ma na ƙasa da kai yanda za su yi. Wallahi daga nan Allah zai iya gyara al'umma. Amma al'umma mu fi'ilan ba shi kyautatawan ne ba shi. Ta ina? Ta inda za ka ga wanda yake jagora ne yana wawusan kuɗin dukiyan ƙasa, yana ababen da ya ga dama, ba kuma mai ce mishi. Irin abubuwan da muke gani yanzu, misali abubuwan da ke faruwa, kaga ƙiri-ƙiri mutum ya zo ya yi jagorancin al'umma, an kama shi da laifi iri-iri, ya yi dumu-dumu da dukiyan al'umma, an kai shi kotu na farko ta yanke mar hukunci akan cewa lallai mai laifi ne, ta biyu, ta uku, ta huɗu, kotu na biyar, amma a tara waɗannan mutanen kowa ya san su a kabira mujrimin ne, amma a zo a ce an yafe muku kun zamo, duk wannan an yafe muku kun zamo ba ku da laifi, ba ku da komi. Ta ina na ƙasa da kai ƙanana za su zama mutanen gari? Ba zai yiwu ba. Idan ana son al'umman ƙasa ta gyaru, duk wanda ya laifi a tsaye mishi da hukunci. Amma ya yi alƙalai kotu daban-daban daban-daban biyar su tsaima da waɗannan bayan Allah hukunci, saboda a matsayinsu kawai sun zamo 'yan kaza, sun zamo 'yan kaza, yanzu sun dawo jam'iyya, sun dawo kaza, a kalle su a ce wai waɗannan yanzu sun dawo da su da wanda bai taɓa yin laifi ba ɗaya, ku tafi an yafe muku. To ina tabbatar maka ba randa almundahanu za ta kau a gwamnatin ƙasarmu. Kuma na ƙasa da mu ma matasa masu tasowa su ma koyi za su yi, za su ga ashe za komin laifinka za ka kai wani matakin da za a iya cewa an yafe maka. Amma ka duba ƙasashe da suke tasowa da tattalin arziki masu ci gaba, ana haka ba inda za ka ga wannan, ba inda za ka ga wannan aika-aika. Da a ƙasan China ne waɗannan mutanen an kama ku da hannu akan abin da ya shafi faɗa da haɗa fitina a da tarzoma a ƙasa, an yi asarar rayuka, an yi asarar dukiyoyi, an kama ku da almundahana da cin dukiyan ƙasa, cin amanan ƙasa. Wallahi da irin ƙasashen China ne da sauransu da tun an manta da su a doron ƙasa, sai an yanke musu hukunci don kada gobe wani ya yi. To amma yanzu an kawo mu an ce mana ana faɗa da wannan, kuma an kawo an ce ga su sanannu shahararru na gwamnoni da shauransu, an ce an yafe musu su je, sun zama nagari. To ya kake tunanin kuma gyara zai zo mu a al'umma? Da haka ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah, su duba abin da zake yi, su ce sun yi irin wannan. To mutum miliyan 200 fa sun zura musu ido, suna koyi ne da abin da suke yi, kuma abin nan zai dawo ya cutar da ƙasan da al'umman ƙasan ba tare da lura da addini ko launi ko ɓangarancin watan ɓangaranci na siyasa ba. Don haka ya kamata a kula. Allah yana son masu kyautatawa. Allah ka kyautata mana alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: ya ayyuhal ladhina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib faman i'tada ba'da dhalika falahu 'adhabun alim. Lura da lokaci, ana ga ana ɗaga mun hannu, na ganin za mu tsaya mu amsa tambayoyi insha Allahu. Yanzu in Allah ya kai mu gobe kuma za mu tashi daga inda Alƙur'ani ya mana wa'innan bayanin, za a koma wasu hukunce-hukuncen daban. Amma abin da nake so in jawo hankali, kila wani ya ce to ai mun ji kana ta magana akan miyagun ƙwayoyi da shauransu, ba kai magana akan taba sigari ba. Taba sigari ita abin da ke faruwa ba nassi ba ne ƙarara ya tabbatar da haramcinta.
Abin da ya tabbatar da haramcin ta ijtihadi ne na malamai. Don haka idan aka zo magana akan abin da yake mansusi ne wanda nassin Qur'ani ko sunna, ba za a yi saurin kawo ta ba sai an gama da wannan. Domin haka ya kamata mutane su sani shan taba a wajen malaman musulunci, duk da na so in kawo tarihin shi ma a taƙaice, domin an fara shi a ƙasar Spain ne, da mutumin da ya fara da shekarun da shauransu da manufan shi, kuma yadda aka yaɗa shi a alamin ƙasashen musulmai na duniya kafin ya koma da ƙasashen Turawa da shauransu. Duk da daga yankin Turawan ya fito, tunda a ƙasar Spain a tarihinta aka fara shan taba da shauransu. Amma mu sani malaman lafiya na WHO, malaman lafiya na duniya sun faɗi cewa shan taba tudammiru siha wa tusabbibu wafa, watan tana lalata garkuwar jiki na lafiya na ɗan adam, sannan tana gaggauta sanya ɗan adam ya mutu. Kaga cuta ce. Sannan shan taba tana daga cikin khaba'ith, domin tana lalata kuhu da wasu ababe wanda da yawa daga cikin wasu malaman musulunci sun ce waɗannan ababen yin amfani da su ta hanyar wa'innan itatuwan yana daga cikin khaba'ith, don haka tana daga ciki. To kuma Alƙur'ani ya ce wa yuharrimu alaikum al-khaba'ith, don haka taba a nan ita ma za ta shiga cikin khabith wanda take haramu. Sannan taba tana daga cikin wata irin ɗabi'a shu'uma, inda za ka ce ma mai shan taba in yana so ya gane taba haramun ce ko ba haramun ba, zai iya shanta a ko'ina, za ka ga ba zai yiwu ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda za ka gane zunubi, wal ithmu ma haka fi nafsika, shi zunubi shine abin da ke maka kai kawo a cikin zuciyanka, wa taraddada wa karihta an yattali alayka nas, kuma kana jin kunyan mutane su kullo su ganka da shi. Misali, idan da mutum yana shan fiya wata ko yana zaune yana shan rake, zai ji kunya sirikin shi ya bullo, ko wani malamin anguwansu ya bullo, ko a matsayin shi na malami ko jagora ko wani abu ya bullo a gan shi yana yi, ko masarauci ko ɗan siyasa, zai ji kunya? Ba kunya ba ne, saboda menene? Abin mubahi ne, halal ne a gare shi. Ko yana shan ruwa a wannan inda shari'a zai yarje shi, kawai yana kan hanya yana tafe yana sha, sai a ce bayi da natsuwa. Amma in yana zaune ba matsala ba ne. To amma ka gaya mun, shin kowane mutum ne zai iya shan taba a ko'ina? Idan da zai zo yana shan taba ya bullo, in ya ga wasu mutane bai iya baka ganin mai shan taba yana gaggawan ɓoye ta ko yana ƙoƙarin kashe ta? To wannan gaggawan tana nuna cewa wannan zunubi ne amfani da wannan abin, don haka haramun ne a shari'a. Ina fatan an fahimta. To don haka wannan hukuncin taba kenan a taƙaice, ba tare da mun tsawaita ba. Za mu amsa tambayoyi da fatan Allah ya tsare masu yi ma Allah ya raba su da shi. A bismillah.
Allah ya saka mana da alkhairi. Kamar yadda aka saba tambayoyi kafin gabatar da tambayoyi, akwai masu fatan alkhairi, muna fatan Allah ya kara mana lafiya.
Amin. Kuma muna musu fata Allah ya ƙara ma al'ummar mu lafiya gaba ɗaya.
Tambaya ta farko, malam, wannan yana tambaya ne akan tarawihi.
Na.
Cewa duk bayan raka'a biyu an sallama sai mutum ya sake niyya ko ta farko ta wadatar masa?
A sallan tarawihi, shin duk bayan raka'a biyu in mutum yayi sai ya sake niyya? Ai daga lokacin da ka zo ka ce Allahu akbar, kayi niyya. Kana miƙewa, in dai ka ɗaga ka wannan ka ce Allahu akbar, niyya. Shi niyya ƙudurtawa ne a zuciya, ba a furuci da shi, makaruhi ne furuci. Ina fatan mun fahimta. Dan haka ba a so. Wasu wajen wasu malaman ma biɗa suke cewa, amma dai abin da yafi inganci shine khilaful aula, watan mutum yayi abin da ba a so yayi ba, shine hukuncin furuci da niyya. Dan haka idan ya zo yayi na farko ya ce Allahu akbar, na biyu da ya tashi kawai miƙa hannun shi zai yi, tunda ya riga ya ƙudurta a zuciyar shi ya ce Allahu akbar. Shi ma na farkon ba a san a ji shi na nawaitu kaza kaza kaza, wannan kuskure ne, don haka makaruhi ne. Sannan sallar tarawihi ana yin ta ne a duk da akwai riwayoyi, amma dai galiban sahabban Annabi Muhammad abin da aka fi ingantowa a gare su su raka'a 20 20 suke yi. Sannan akwai riwayan Raka'a 13. Akwai wanda suke cewa 10, amma 10 gaskiya ba akan tarawihi ba ne, akan tahajjudi ne na Annabi Muhammad. Da yawa mutane yawanci sukan yi fatawa cewa ai Ummul Mu'minin a ta ce manzo Allah bai ƙara a cikin Ramadana ba, bai kuma rage ba. Ba tana bayani akan sallan tarawihi ba ne, tana magana na filfilin shi na tsakan dare ne, bi ma'ana na filfili na tahajjudi, ba na sallan tarawihi ba. Sallan tarawihi, sahabban da suka yi sallah a bayan shi da Ubay ibn Ka'ab da Sayyidina Umar ya nada, da suka zo suna sallan tarawihi raka'a 20 suka yi. Shi yasa a mazhaban Imam Malik akwai riwayar da Imam Malik ya ce akwai raguwan sahabban ma da wasu suka mai da shi raka'a 34. Don haka ya kamata mu kula, ba wai ka zo ka ce mutane iyaka raka'a 10 ba za a ƙara ba, la, kuskure ne wannan. Tahi kaito sallan tahajjudi ne, ba sallan tarawihi na Annabi Muhammad ba. Shi yasa a mazhaban Imam Malik akwai mai 10, sannan kai shafa'i da wutiri ya zamo 13. Akwai kuma wanda 20 din ne, 23, wanda da yawa mu a Jami'ul Azhar zaka ga babban masallacin nan zaka ga ana raka'a 20 ake yin shi, sannan kuma da ƙira'o'i gaba ɗaya mutawatirai wanda suka inganta ga Annabi Muhammad. Zaka ga duka ƙira'o'in nan guda 10 sugura da kuburanta duka haka da su ake yi, sai an sauke Alƙur'ani gaba ɗaya, domin watan ibada ne. Kaka zo kai ta mutane fatawa kana takura mutane ga rage ibadu. A'a, a bar bayan Allah su bauta ma Allah. Allah ya sa mun dace.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyu, malam, wannan yana tambaya ne a siga na sallama da ake a cikin sallah.
Na.
Ya ce yakan ji wasu malamai sukan yi ko limamai sukan yi sallama shida, sukan yi sau uku, sai a jira ladani ya amsa, sannan kuma a ƙara yi sau uku.
A'a. To, ban san me sallama mai yi so uku uku ba, na dai san a hadisan Annabi Muhammad akwai mai riwaya biyu, biyu biyu, akwai kuma mai ɗaya. A riwaya biyu biyu sananne ne a cikin manyan littafanmu na sahihan da shauransu, akan manzo Allah yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ya ɗaya daman shi daga fuskan liman zuwa ya ije a hannun dama, sannan ya ƙara ɗaya fuskan liman ya ije a hannun hagu. Wannan shahararre ne kuma malaman mazhabobi sun yi fatawa da shi, kamar mazhaban Imam Shafi'i da shauransu. Sannan akwai mai guda ɗaya wanda ɗaya daga cikin ummahatul muminin ta ce manzo Allah yana yin sallan dare, in ya zo sallama yakan yi wani sallama ƙwaya ɗaya rak, sai ya tada duk al'umman da ke cikin gidan shi. Shine mazhaban Imam Malik suka ɗauka. Shine idan mu a mazhaban mu in mutum zai sallama zai ce assalamu alaikum, sai ya yi shi ƙwaya ɗaya tak. Ingantaccen hadisi ne ga Annabi Muhammad. Amma mai guda biyu ni ban san shi ba, na san mai biyu mai ɗaya, ballantana mai uku uku har su zama shida, ban taɓa jin shi ba, ban san wannan ba gaskiya, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. A wannan mai tambaya yana cewa Allah gafarta malam, tun suna ƙanana masu suka girma suna ji ana cewa za a tashi juma'a kiyama gobe juma'a, za a tashin kiyama.
Na.
Ga shi har sun zama da tijai, shin wai abin yake?
To. Allah, to su suna son a yi a wannan satin ne? Allah. Ya ce wai tun suna yara suke jin ana gobe ranar juma'a ranar kiyama kaza kaza kaza. Eh, watan abin haka ne ba haka ba, bayan da shi yake nufi ba ne, ba wannan juma'a mai zuwa ba ne tukuna, muna da shawara insha Allah. Allah ya ba mu a mazala ce mu roƙi Allah albarkar rayuwa, tsawon rayuwa da bautan Allah a ciki. Ina fatan an bayyanta, saboda ba a san tsawon lokacin da za a yi a kabari ba. Kaga kuma Allah ya tsawaita maka rayuwanka, yawaita ibada, saboda in ka je lahira kaga ka zo da lada da yawa, sai ka samu lagwada sosai. Ina fatan an fahimta. Allah ka sa mun dace. Wannan abin da ake mishi nufi ba ana nufin da ranar juma'a ta zo ranar ba kenan. A'a, hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake faɗin fadlan ranar juma'a. Manzo Allah ya ce a ranar juma'a ita ce fiyayyen ranaku a musulunci. A ranar aka halicci Annabi Adam, a ranar aka saukar da shi ƙasa, hannan kuma kiyama za ta tashi a ranar juma'a. Amma ranar juma'an nan wanne ne Allah kaɗai ya sani, gaibu ne. Domin Alƙur'ani ya ce maka yas'alunaka ani sa'a, ko yau suna tambayan ka ranar kiyama yaushe ne, aw ayyana mursaha, wai yaushe ne za a aiko ta?
Na'am.
Wal innama ilmuha inda rabbi. Allah ce ka gaya musu ilimin ta yana wajen Allah. Kamar yadda suke tambayan manzon Allah akan ruhi, wai a ina yake a jikin mutum?
Allah ya ce qul ruhu min amri rabbi, ka ce musu ruhi na Allah ne, shi ya san inda yake ije shi. Ina fata an fahimta. Ba likitan da zai ce maka ga inda rai yake, sai dai ya san inda zuciya yake, ya san inda ƙwaƙwalwa yake, amma a ina rai yake bai isa ya san wannan ba. Gaibu ne na Allah. Ina fata an fahimta. To wannan yana nuna dai a daren Juma'a ne za ta zo, amma ba ana nuna na wannan lokacin ba ne, domin hadisin Annabi yana cewa bu'istu wa sa'atu ka hataini, kamar ɗan tudun ɗan yatsun nan. To amma tudun yatsun nan ya ce an turo ni watan duniya tana gab da tashi kamar an mula, watan ɗan ya ba yatsan gaba ɗaya ba, gaban yatsa haka, shine manzo Allah yake nufi. To yau da aiko Annabi Muhammad shekara 1443, to wa ya san dubban da ke gaba? Kuma manzo Allah ya ce iyalan ne. Don haka tabbas kiyama a ran daren Juma'a za ta zo, za a yi wannan. A wannan hadisai sun faɗa, amma ba a san wacce ce ba, Allah shine ya sani. Allah kai mana gafara.
Da tambaya ta ƙarshe, malam, wannan yana tambaya ne akan idan Allah ya ba mutum damar riskar Lailatul Qadr, me ake buƙata ya aikata?
Na idan Allah ya ba mutum damar Lailatul Qadr, me ake buƙata ya aikata? Ya yi ƙoƙari ya tsaya ranan, ya tsare daren gaba ɗaya. Manzo Allah ya inganta a hadisi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsaida ya raya daren Lailatul Qadri da salloli, ya raya shi har zuwa lokacin alfijir, manzo Allah ya ce Allah ya gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Shi ake buƙata, ba a son bacci, a yawaita in an gaji a karatun Alkur'ani, in an gaji a ɗau tasbih a ta zikiri. Shine abin da ake buƙata a yi a daren Lailatul Qadr, ba daren bige-bige ba ne da shauransu. Sannan Lailatul Qadri ga ta nan muna shigo ta a wannan goman ne da za mu shiga na biyu, tun daga kan 21, 23, 25, daren 27, daren 29. Amma an taɓa tattauna wannan a gaban sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabban Annabi Muhammad suka tafi akan cewa wannan fa daren 27 shine fatawan Abdullahi dan Abbas. Alayna Abu Musa al-Ash'ari ko yakan ce wallahi wallahi, sai ya rantse da girman Allah sau uku, ya ce shine daren da muka kai 26 za mu ɗauki na 27. Don haka mu kula, wannan ranar rana ne mai alfarma, mu tsaya mu yawaita ibada. In kana iyawa ka tada iyalanka, ka ije yaranka, duk ku bauta ma Allah, ka neman musu komi. Ranan Allah yake raba komi da komi. Allah ka sa a raba da mu alfarman Annabi Muhammad. Amma ba wai rana ba ne a ce wai an ga rimi ta faɗo ko wani hulanka ka sai ka sa a rimi, ba abin da zaka gani, ko kuma mutum ya ce sai ya kwanta a bacci ya gani. A'a, albarka ne na ranar. Allah ya sa mun lani daga ciki. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillah.